Kai, ka ga yadda wane ya zama kuwa? Ya zama shuru-shuru, in kana mishi magana ma sai ya biris da kai kamar bai ji ka ba. Gashi ya kuma rame. Anya ko ba aljanu ne suka shafe shi ba? Kaɗan kenan daga cikin irin maganganun da mutane suke yi a duk lokacin da suka fahimci wani da suke mu'amala da shi mu'amalar tasu ta sauya. Ba su damu kwata-kwata ba, su yi tunanin wai me yake damun shi? Me yasa ya zama haka alhalin a baya ba haka yake ba? Waɗannan su ne alamomin depression, wato tsananin damuwa. Ba shafa aljanu ba ne, kuma ba wata matsala ce da ba za a iya magance ta ba. Tana da magani matuƙar aka bi matakan da suka dace, kama tun daga kan likita har zuwa mutanen da suke tare da mutum. Shi ne batun da za mu tattauna a filin Mahangar Zamani wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi zan jagoranta a halin yanzu. To domin tattauna kan wannan batu mun gayyato baƙi da za mu tattauna akan batun. A nan ina tare da Dr. Ɗayyiba Sha'aibu, likitar ƙwaƙwalwa a Abuja, Najeriya, sai kuma Muhammad Yusuf Sambo, wanda shi kuma matashi ne da ya taɓa samun kanshi a cikin wannan matsala ta depression. Ina muku barka da shigowa filin Mahangar Zamani. Dr. Ɗayyiba, idan zan fara da ke, zama mu so mu san shin me ake nufi da depression ɗin nan ne?
To shi dai depression, wato ciwon matsanancin damuwa, ciwo ne da ke damun ƙwaƙwalwa. Cikin alamun wannan ciwo na depression za a samu alaman shi dai babba na farko shine mutum yana cikin damuwa ko da yaushe. Mun san dai ɗan adam a ko da yaushe ko zaman yau da kullum akwai abubuwan da suke damun mu. Amma yadda ɗan adam yake za ka ga cewa nan da nan ka baje. Amma in dai ciwon damuwa ne, wato depression, wannan matsanancin wannan damuwan za ka ga cewa kusan kullum yana tare da mutum. Kuma za ki ga haka mutum zai kasance har na aƙalla sati 2. A ko da yaushe idan an ga mutum yana cikin damuwa, ba fara'a, baya cikin farin ciki ko ba ta cikin farin ciki. Sannan kuma za ki ga mutum yana keɓewa cikin mutane, baya shiga cikin mutane.
Wato ya dinga barin shiga cikin mutane.
Sai ki ga mutum kuma yana samun abubuwan da yake sha'awan yi da ya daina sha'awa. In mutum ne mai kuzari son zuwa wurin aiki, sai ki ga ko da yaushe bai jin sha'awan zuwa wurin aiki. In mutum ne da ke da sana'a, sai ki ga kawai kwata-kwata sana'an ya zamo baya sha'awan sana'an. Wasu kuma za ki ga suna ramewa saboda ba su sha'awan cin abinci. To amma a wasu kuma sai ki ga cewa ƙiba ne suke ƙarawa. Saboda sai ki ga ko da yaushe suna so su ci abinci. Wani lokaci yawan cin abincin nan ko don suna tunanin zai ƙara musu ɗan farin ciki ne su ɗan ji daɗin rayuwa, sai ki ga sun yawaita cin abinci, sai ki ga suna yawan ƙiba. To kuma ana samun matsalan bacci, sai ki ga mutum yana kasa bacci, bacci na masa wahala. Kuma a haka ɗin kuma ana samun wasu kuma da yake yau bacci na musu yawa. A ko da yaushe suna kwance, ko da yaushe ba su son barin gado, ko kuma akwai kasala. Su ji jiki ba ƙarfi ko da yaushe dai ga su nan dai. Kawai da suka ga wayewar gari haka za su ga dare. To ɗaya daga cikin alamomin wannan cutan depression ɗin kenan. To an kuma yayi tsanani, wasu sai ki ga har sun fara tunanin ɗaukan ransu. Wasu sai ki ji labarin an ce wannan ya sha guba ko ya faɗa cikin teku, ko in sun ga mota kawai su faɗa bakin mota. So suna tunanin wannan ciwo ba mafita, kawai gara kawai su taƙaita rayuwan. To alamomin shi depression kenan.
To, Yusuf Sambo,
Na'am.
ka taɓa shiga wannan matsalar ta tsananin damuwa. Ko za ka mana bayanin ta yaya abin ya fara faruwa?
To, gaskiya ni ba zan iya cewa ga yanda abun ya fara faruwa ba, tunda ai kin ga rashin lafiya ne wanda kai ba lallai ka san lokacin da abun zai soma faruwa da kai ba, sai dai waɗanda suke tare da kai, wanda iyayenka ko abokanka su lura su gane cewan kai kana cikin irin wannan damuwa.
Ba lallai ka san particular time ɗin da abun ya soma faruwa ba.
Amma kamar misali ga kai, wani abu na ɓacin rai ya faru da kai ne ba a jima ba kuma sai ka shiga cikin wannan halin, ko kuma ya abin yake?
To, gaskiya abin da ke faruwa shine da canjin, kin san, kamar jarabawa ne na rayuwa actually. Daga baya na zo na realizing. Ka saba da maybe za ka samu duk abin da kake so a lokacin da kake so, kana samun kuɗi, kana hawa motar da kake so, ya naira abun nan, sai suddenly sai rayuwa sai ta sauya maka. Ka saba da ɗan wani particular abu, sannan sai ka zo ka ga suddenly rayuwan ya canza lokaci ɗaya, lokaci kaɗan ka ga abubuwa sun canza maka. So ni ina tunanin shine maybe Genesis ɗin maybe lokacin da na samu depression ɗin nan.
Waɗansu sukan samu depression ɗin nan wala Allah ko dai misali a ce relationship, kana da 'yar budurwarka kuna tare, ka ƙwallafa rai a kanta, all of a sudden sai kuma wani ya zo ya taɗe maka ƙafa sai ya ƙwace maka ita. Waɗansu kuma akwai failure na makaranta, waɗansu kuma akwai personally akwai waɗanda suke jin kamar su komi ba za su iya yi ba. Misali a ce da abin da suka ɗora hannunsu a kai ba zai samu ba, kawai su ba su da sa'a a rayuwarsu. A cikin waɗannan kasan ka samu kanka a ɗaya daga ciki?
Gaskiya, gaskiya na samu kaina a matsalan, kin ga, academic sai abu nan, I had academic problems. Ina makaranta kenan.
Makaranta kenan.
Ina tunanin yana daga cikin abubuwan da ya sa ni cikin damuwa. Saboda mahaifina yana so duka burin shi a rayuwa ya gan mu mun samu degree. Mun samu degrees dukan mu 'ya'yan shi. Kuma ni ɗa ne namiji. Ni ne first son ɗin, ni ne babban ɗa a gidanmu.
Wato kai ne babban ɗa kenan a gidanku.
So akwai, kin ga, high expectation.
Ana ta dai tunanin cewa ana definitely nan gaba kaɗan kai zaka zo maka ja ragamar.
Yauwa, to irin wannan abun. So maybe ina tunanin yana daga cikin, gaskiya yana daga cikin abubuwan da ya kai ni ga ya sa ni cikin damuwa a rayuwana.
Kamar lokacin da ka fara shiga cikin damuwan nan, ka ji waɗansu daga cikin alamomin da ita Dr. Ɗayiba ta yi bayani a kai?
Ƙwarai kuwa.
Ya suka fara?
Na farko bana son shiga mutane. Saboda kin ga na farko dama kin ga mutane abokaina na baya, kin ga tunda I have to start from scratch again. Dole yanzu na ƙara canza crowd. Na ƙara canza irin mutanen. Yanzu na dawo ina mu'amala again da mutanen da ba asalin mutanen da muka taso tare da su ba ne.
Matsalarka ta fara ne lokacin kana aji nawa ne a jami'a?
So bana son shiga mutane. Gaskiya duka matsalolina da sukan faru duka sai na kai har ƙarshe.
Faɗuwar jarabawa ce?
To waɗansu gaskiya ba ni I never had ba matsalan wai jarabawa ba ne. Sai dai a ce maybe matsalan maybe abokan banza. Sannan maybe faɗa, maybe wasu halayen da ba su dace ba, maybe suma na banza wanda ba su dace ba a lokacin. Sai daga baya mutum ya zo maybe ya gane, amma it has already cost him.
So nawa kana canza jami'a?
Gaskiya na canza jami'a, na yi jami'a ya kai wajen sau biyar. Ba abin dai dariya ba ne, amma yanzu I find it saboda yanzu Allah ya taimake ni na riga na wuce wannan phase ɗin damuwan. Na yi jami'a ya kai sau biyar. Kinga na fara na yi Ahmadu Bello University. Ni na gama secondary school tun 2004. Immediately na samu admission a Ahmadu Bello University. At a very young age, I was just like 17. Na fara na kai level 3 a lokacin. To akwai abokaina wanda muka yi secondary school da su. Baban irin yawanci an kai su ƙasan waje. To ni ma sai na dawo gida nake ta nunawa ni ma sai an kai ni, sai an kai ni, sai an kai ni. Shikenan sai ni ma na tafi. To while I was there na koma Malaysia wani university, University of East London. Irin affiliates ɗin nan na abun nan. So along the way Malaysia na san dai dama maybe a nan Nigeria ma mun ji labarai na irin students abin da suka je suna yi a students ɗinmu na Nigeria, they fall victim for drug abuse. Saboda life is very fast, you have access to funds, you can do whatever you want when you want. Irin abun nan dai haka. Though ni academics ina na dama has always been dai Alhamdulillah.
Wato dai idan na fahimce ka, abokai da kai ɓata gari su ne suka yi influencing ɗinka.
Eh, yau. A ban da ma influence ɗin, misali na Malaysia ɗin, ai duk abin da ya faru da ni a rayuwana, kowane matsala a kowane stage ɗin daban daban ne. Na Malaysia yanzu misali, wani abokina ne muka zaune da shi, wato ya shuka abin da ake kira marijuana. Ban san me ake ce mishi.
Tabar wiwi.
Tabar wiwi. Ya shuka tabar wiwi a cikin flower pot. To a matsayina ni kuma na abokin shi muna zama gida ɗaya, ya kamata a ce na kai ƙararsa.
Sai baka kai ba.
Sai ban kai ƙararsa ba. So da aka tashi kamawa sai doka ta hau dukanmu gabaki ɗaya waɗanda suke gidan. Dukanmu sai aka abun nan ɗin.
In na fahimce ka da ya kura da shan bugu gardi da kwasa kuɗi. Kai ba tare da kai aka yi abu ba, amma saboda rufa mishi asirin da kai sai ka kwaikwaye kai ma ka faɗa ciki.
Kin ga na Malaysia, yauwa. Yauwa, ƙwarai kuwa.
Na fahimta.
To shi sa ko da na dawo, ina dawowa mahaifina shi ya gane abin da ke faruwa, ya gane, ya san cewa ina da son karatu dama ni. Right, ko da ina tun ina ƙarami ne ina da son yin karatu. To shi sa ina jin abin ya zo ya zama mun kamar ciwo. Duka na san ina sa effort amma na kasa achieving wato abin da nake son na achieving. So I came back, sai na dawo Nile. Ina dawowa mahaifina ya riga ya ajiye mun form ɗin Nile saboda my grades were good, sai transcript sai na transfer. Instead sai na fara daga level 200. Along the way I had a problem with wata yarinya which I believe is also on drugs or something like that. She was always trying to intimidate. I had this girlfriend wanda muka yi Malaysia da ita, muka zo muka ƙara haɗuwa a Nile. So ita ɗaya yarinyar, she was always intimidating my girlfriend. So one day at the exam hall, she like come ta when she was passing ta shigo late. Ta zo za ta wuce ta seat ina, like sai ta ɗan dungure ni haka irin da takarda take ce mun I should be careful. To ɗan dunguren nan nawa da ta yi, ni kuma a lokacin dama irin I've always had problems with anger. Yes, Yauwa, saurin ina da ɗan fushi haka.
Kana da saurin fusata.
Immediately before I knew it, I reacted and I hit her, unfortunately. And daga nan kuma shi ma ya zama mun wani problem again. Kin gani na makaranta, kin ga sai kuma na ƙara I have to in bar wannan makarantar shi ma.
Lokacin da kake cikin wannan halin ka taɓa attempting ɗin shan ƙwaya?
Gaskiya na taɓa. Saboda ai za ka haɗu da na haɗu da abokin da suke nuna ma maybe in ka sha za ka manta da damuwanka. Irin za ka daina damuwa. Shine assumption ɗin da mutane suke ni dalilin da ya sa na fara faɗawa cikin irin wannan abu na ɗin. So akwai irin ƙwayoyi da za ki ga irin su wanda na zo na gane ma daga baya da na fara na je na ga doctor. Mama na ta zo ta gane cewa ina da matsala ta kai ni na je na ga therapist. Sai na gane ƙarshen ta magungunan nan ma still same magungunan da ake bani ne za a bani asibiti.
Amma kuma yanayin shan nasu ya bambanta da shi.
Wancan ai kai ba doctor ya ce ka sha ba. Ka je kawai ka yanka mu ka sa ka abun nan maybe ka je kawai ka je ka fara sha.
Dr. Ɗaiba, me yasa wai ba a zancen depression, mental health a cikin al'ummarmu ne? Waɗansu ma suna ganin kamar ba fa su yadda akwai su ba. Wani sa'in idan mutum yana irin wannan, idan mace ce ma sai a ce ai iya shege ne kawai ta fara tashan balaga tana yi wa mutane gani gani. Me yasa ba a cika damuwa a dinga irin wannan maganar ba?
To kin san nakan faɗa cewa kin ga lafiyan jiki, lafiya ya kasu kashi biyu ne. So akwai wanda yake shafan gaɓoɓin jiki wanda kowa na iya gani, wato physical. Sannan akwai wanda shi ya shafi yadda muke tunani, yadda muke mu'amala, yadda muke jin daɗin rayuwa ko kuma yadda muke jin rashin daɗin rayuwa, wato mental health. To amma kin san rashin wayewa, mafi yawan mutane suna ganin shi ainihin mental health, wato anything da ya shafi ƙwaƙwalwa, ana mishi kallon hauka ne. Kin ga kamar yanzu idan kika zo kika ce cikina na ciwo, kina cikin what's pain and discomfort?
Kina cikin ciwo yana damun ki sosai.
Kina cikin ciwo na da kina zafin ciwo, za a tausaya miki. Ko kuma idan kika je asibiti kika ce na je asibiti an ce jini na ya hau, ga lamban da aka faɗa.
Za ki samu wadda za ta ce ai ni ma haka nake fama da hawan jinin, so da ana ganin cewa wannan ciwo ne.
Na gane.
In mutum ya zo ya ce ina da ciwon siga, za a ce Allah sarki, da shekarunki da ba su yi nisa ba ciwon siga daga ina? Amma ki tuna fa har yanzu akwai waɗanda ba su yadda da ciwon siga da ciwon hawan jini ba.
Haka ne.
Amma an fi yadda da su akan wasu ciwuwukan. Akwai wanda in kai musu maganan ciwon kansa wato daji, har yanzu akwai wanda suke tunanin jifa ne ba ciwon asibiti ba ko kuma aljanu.
Ko kuma aljanu.
To haka kin ga saboda shi an fi ganewa, saboda duk inda ka taɓa yanzu ka san wani da yake da waɗannan ciwowin, ko hawan jini ko ciwon siga ko ciwon kansa ko malaria da typhoid da ya fi wahala. Duk me ya samu mutum yanzu in ka je wurin gwaji za a ce maka malaria da typhoid. So an fi ganewa da su. Shi ainihin matsalo kamar matsalan depression ɗaya daga cikin matsalolin da ke shafan ƙwaƙwalwa ne. Mutane ba su kwantar da hankali suka yi nazari suka gane me wannan abu ba. Shi ma ciwo ne. Yadda in mutum na da hawan jini zai iya kasancewa yana shan magani har abada. Haka ciwowin da suka shafi ƙwaƙwalwa akwai wanda mutum zai sha magani har abada. Yadda mutum a za ki samu wanda ke da hawan jini, akwai lokacin da in suka sauya wasu abubuwa a cikin rayuwansu suna iya kai lokacin da ba sai sun sha magani ba. Wani ƙiba ne, wani kuma irin abincin da yake ci ne, da za su gyara wannan abun sai ki ga hawan jini kamar ba a taɓa yi ba. Haka ciwowin da suka shafi ƙwaƙwalwa su depression su schizophrenia suna nan da yawa. Akwai wanda shi in ya sha magani akwai lokacin da zai aje magani kuma garau. Akwai wanda sai dai in ya sha magani ciwo zai tsaya.
Amma yanzu menene alaƙar depression da kuma matsalar ƙwaƙwalwa?
Depression ma matsalar ƙwaƙwalwa ce.
To mu ce hauka.
Yawwa. To dan dai bayani, dan dai kuma gane abin da muke faɗa mu ce haukan. Kin gane? Saboda kin san idan za ki bani izini in faɗa da turanci, kin san aka ce mutum in kika ji an ce madman
Mutumin da baya da hankali.
baya da hankali. In ka zo mu likitocin ƙwaƙwalwa ba mu yarda da wannan kalma ba.
Wato ita kanta ma kalmar a ce wane mahaukaci ne ko mahaukaciya ce, ita ma tana ƙara wato ƙara wa mutum ya sake tuburewa kenan.
Kalmar nan ta riga ta ware mutane, yawwa. Haka kuma zai sa ma mutane su ƙi maganan wannan ciwo. So maimakon ka ce mahaukaci ne, mun fi so ka ce yana da ciwon taɓuwan ƙwaƙwalwa.
Haka.
To kin ga kamar yanzu aka yi maganan hawan jini, ciwo ne da ya shafi zuciya. In ka yi maganan kamar ciwon ƙoda, ciwo ne da ya shafi ƙoda. In ka yi maganan ciwon taɓuwan ƙwaƙwalwa, ciwo ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. Duk waɗannan gaɓoɓin jiki ne da Allah ya riga ya halicce su ya sa su kowanne da amfanin shi. Ba wanda ya fi wani amfani. Tunda ai kin ga yanzu aka ce mutum na da ƙwaƙwalwa ba ya da ƙoda, ina lafiya? Idan aka ce yana da ƙoda yana da zuciyar shi ba ƙwaƙwalwa, ina lafiya?
Babu. Babu shi ma.
To in dai har muka fara kallon duk waɗannan ciwuwuka, duk waɗannan damuwa a matsayin ciwo, kin ga cewa zai fi rage wannan what stigma? Wannan ƙyashin nan da ake yauwa, kin san ana ƙyashin wannan duk wani matsalan ƙwaƙwalwa.
Zai rage wata tsangwamar da ake nuna musu.
Sai ki ga ko da mutum na fama da shi sai a rinƙa rufa-rufa, ba za a je asibiti ba, za a yi na gida, za a yi ba ciwon da ba addu'a bai taimakawa.
Na'am.
Amma an ce ka nemi taimako a wurin waɗanda suke da ilimi.
Haka ne.
To idan kana wannan sai ka rinƙa haɗawa da addu'a a gefe. In ma me za ka yi sai ka haɗa a gefe, amma ka nema ilimi. To shi ainihin ciwon depression shine wanda ya fi bajewa duk duniya a cikin ciwowin matsalan ƙwaƙwalwa. Shi yasa ko da yaushe kuma ana ƙara neman ilimi, ana ƙara neman wayewa, shine wanda mutane suka fi ba su cika ƙyashin shi ba. So sai kiga ko da yaushe ko da ciwon taɓuwan ƙwaƙwalwa ne wanda ke da tsanani, sai kiga mafi yawan mun ga marasa lafiya sai a ce a'a nashi ko nata bai yi ƙarfi ba sosai, ɗan depression ne kawai.
Bata zama tuburan ba.
Ko da ba depression ba ne.
Na'am.
Yauwa, depression na iya zuwa shi kaɗai, yana iya zuwa tare da wasu irin matsalolin da suka taɓa hankali.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna tare da Badriya Tijjani Kalarawi ne a filin Mahangar Zamani, inda muke tattauna akan batun depression, wato cutar tsananin damuwa, kuma ina tare da likita Dr. Ɗaiba Sha'aibu, wadda likita ƙwaƙwalwa ce, da kuma Muhammad Sambo, wanda shi kuma ɗaya ne daga cikin irin mutanen da suka taɓa samun kansu a cikin irin wannan damuwar. Likita, idan zan sake dawowa wurinki, wai da me da me ma suke kawo wannan cutar ta tsananin damuwa?
Yawwa. To kin ga kaman cutan tsananin damuwa, kamar yadda na yi bayani, kin ga kaman hawan jini ba abu ɗaya da ke jawo shi. Ciwon siga ba abu ɗaya da ke jawo shi. Abubuwa ne daban-daban daban duk sai su taru su jawo. So za ki ga kaman akwai wanda shi wani lokaci za ki ji ana cewa wannan shan siga kaman sha zuma ne. Amma sai ki ga sai su shekaru har kusan shekaru 100 ba su yi ciwon siga ba. Akwai wanda za ki ga cewa suna ba su cin siga, amma sai ki ga suna da ciwon siga. To haka abubuwa ne daban-daban. So na ɗaya kamar haka ciwon depression ma, so akwai halitta. Yadda Allah ya halicci mutum haka shi haka ba wai tun da aka halicce shi ba yana da depression, a'a.
Akan halarci mutum with depression?
Allah ya riga ya halicce shi, shi yana da tendency, shi dama kawai shi yadda Allah ya halicce shi abubuwa sun fi damun shi. Shi yasa za ki ga kamar wani abu zai same ki, kamar yanzu wayanki ya ɓace, ba lallai yadda zai dame ki haka zai dame ni ba. Shi yasa sai ki ji wani lokaci idan mutum yana cikin hali kamar halin wannan ciwo na depression, sai ki ji ana cewa me ke damun ka, me ka nema ka rasa? Wani sa a ce rashin tawakkali ne, rashin godiyan Allah ne. Wacce wacce ga abin da ya shafe ta ma ya linka naka ko ya linka ta ya linka naki so nawa, ta haƙuri ta baje.
Amma kuma ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah haka.
To amma yadda Allah ya halicci mutum, wani yadda ya iya jure abubuwa ba haka Allah ya halicci wani ba. So akwai halitta. To kin ga wannan ɗaya. Sannan na biyu, abubuwan rayuwa yau da kullum. Kin ga kamar yadda ya faɗa, ya ce wani lokaci in ka samu ba yadda kake so ba, wani lokaci to dama ga yadda Allah ya riga ya halicce ka, kai abu na yawan damun ka, sannan kuma ka zo ka samu jarabawa kashi kashi. So wani za ki ga ko ya rasa aiki, ko ya rasa masoyi, ko ya rasa mahaifi ko mahaifa, ko wasu ma sai ki ga ko gobara ko abu ne, sai ki ga kawai abu ya dame su tun suna ƙoƙarin su yauwa su ɓoye su daure abu ya wuce, sai ki ga haka yana taruwa yana taruwa.
Ɓoyewa su daure.
Haka akwai kuma matsalolin kuma wasu magunguna. Akwai magungunan da in kana sha na wasu ciwuwwuka.
Oho, wato idan ka misali mutum yana da wata larura da take damun shi kuma yana shan magani, idan kuma ya zo ya samu wannan larurar sai ta ƙaru?
Wata lalura daban, eh, akwai wasu, a'a, wasu kamar illan wasu magunguna sukan iya jawo. Amma kin san waɗannan irin su, shi yasa in ka zo aka cin abu na damun mutum, kada kawai ka kalla ka ce ai wannan ciwon depression ne. A je wurin malaman asibiti sai mun bincika akwai maganin da kake sha, da yake mu mun sa akwai wasu magunguna da in kana sha sukan ɗan jawo wannan damuwa. Amma mafi yawan lokaci idan za a canza magungunan nan ko a cire, sai ki ga mutum ya murmure ya dawo. Akwai kuma shaye-shaye, miyagun abu, miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye. So mafi yawan lokaci za ki ga cewa wasu waɗannan shaye-shaye da suke yi yake haifar da depression.
A lokacin da suke sha ko kuma in sun so su daina?
Wani lokaci in sun, in sun, wasu lokaci in sun, wani lokaci in suna sha, wani lokaci in sun daina sha. Wasu kaman withdrawals ɗinsu ne in sai yana bar musu jiki, sai ki ga to, sai ki ga cewa in ba su jin daɗin yadda suke ji sai su koma kuma su sha maganin. To kin ga cewa shaye-shaye kan jawo depression. Wani lokaci kuma depression ke jawo shaye-shaye. Yauwa, saboda kin ga mutum ya san ya ji cewa bai jin daɗin yadda yake ji, zai so ya sha abin da zai ɗan sa shi ya ji daɗin jikin shi. Sai ki ga a lokacin ne za a ce ka sha wannan ko ki sha wannan za ki murmure. Sai ki ga sai su sha, sai su ji a'a ga ni ko na warke, a'a mu fita dai inda za mu mu je. Sai su ga cewa in sun daina sha kuma sai su ji kuma jikin duniyan ba daɗi. Sai kuma a je a ƙara taɓawa har ya zo ya kama musu jiki. So wani lokaci sai in ba wai ka ƙware ba ka iya binciken nan, ba za ka san wanne ne ya fara ba. Saboda muna da marasa lafiya za su Allah ya riga ya halicce su gashi suna da wannan matsala, amma sai sun ɗan sha wani abu sai su ga sun murmure. So wasu abubuwan da suke jawo su kenan.
A lokacin da ka samu kanka a cikin wannan yanayi Yusuf, wani irin taimako iyaye ko kuma abokai ko 'yan uwa suka baka? Duk da dai ka kwatanta cewar kamar ma abokan ne suka ma janyo maka ma sake shiga cikin matsalar. Iyayenka sun fahimta a gida, ba a yi tunanin kawai sauyawa kai baka haka nan kawai?
To gaskiya ni na girma ne a Irin na girma tare da mahaifina, mahaifina da mahaifiyata ba tare suke ba. Na taso ba tare suke ba. Mahaifiyata tana Kano, mahaifina yana nan Abuja. Sun rabu tun maybe ban kai ma ina jin shekara 1 ba. So na girma tare da matan babana, ita ma uwa ce a wajena. So amma while I was growing up, da ina girma, ban Allah bai bani iko ko bai bani ikon da zan zama very free da ita ba ko da shi mahaifina sakewa ba ko shaƙuwa haka ba wanda zan iya gaya musu waɗansu matsaloli, actual abubuwan da ke damuna misali.
Wato ku dinga sakewa ko shaƙuwa.
So sai nake ganin kawai ai ni all my life irin nake ganin ai rayuwar nan kawai ni ne zan nemo ma kaina 'yancina, ni ne kawai zan nemo ma kaina mafita. Ni a haka na girma.
Dr. Ɗaiba, ya girman depression take nema tukunna, misali mu ce a Najeriya, kamar ɓangaren da ke kinga ɓangaren ƙwaƙwalwa ne.
Mm.
Ana samun mutane da dama da suke zuwa da wannan matsalar?
To kin ga duk duniya, kuma mun san Najeriya ma a duniyan nan take ko, idan kika samu mutum huɗu, kashi da za a kasa mutane kashi huɗu, cikin kowane kashi huɗu kashi ɗaya yana da depression.
Mm. Mm.
A yadda ta bazu kenan.
Amma menene yasa ba a cika yin maganar depression ɗin maza ba sai aka fi yin na mata?
Amma yauwa. To kin ga abubuwa ne da yawa. Kin ga ya fi shafan mata akan maza. So kafin ki samu namiji ɗaya za ki samu mata uku da suka sa da ke da matsalan depression. Sannan kuma in suka zo, kin san yadda ake samun alƙalama? Ana samu ne daga ziyarar asibiti.
Asibiti.
To mata sun fi fitowa su zo asibiti su fito neman taimako. Kin san saboda mata su sun fi kin ga kamar yanzu muka zauna muna zance, gaskiya wannan abu na damuna, wannan abu na damuna.
To.
Wani zaki ce ah na ku ji wacce ma fa ta ce ta taɓa haka kaza kaza, kuma a wannan asibitin fa gashi ana yi.
Mm. A kaza yana damunta amma ga yanda ta yi. Mm.
To kuma kin ga ko al'umma sun ɗora ma maza wani irin nauyi da bai dace ba. Ko namiji kika ga yanzu ya zauna abu na damun shi yana hawaye, za a ce ya kake haka kamar mace? Kamar ba namiji ba?
Wato shi dai shi dai ya kamata ya dake.
Yauwa kuma kin ga bai dace ba saboda yadda ciwo ke samu damun mace haka yake damun namiji. Ba a ba su uzurin su nuna kasawa. To sai kiga namiji na cikin damuwa amma yana ɓoyewa, yana daurewa, yana, kin gane? Amma yanzu mukan same su suna fitowa suna fitowa su yi magana, sai ki ji sun ce duk rayuwana kin ga na yi fama da wannan abin, yanzu ana neman shekaru wurin 20 na rasa wanda zan faɗan mawa.
Bayan ka yi ka samu wannan tsananin damuwar, bayan abubuwa sun zo kuma duk sun riga sun wuce, waɗansu daga cikin abubuwan da kake so ka yi achieving a rayuwa, ka yi, ya rayuwarka ta kasance?
To yanzu ni dai ba abin da zan ce sai dai na gode ma Allah, alhamdulillah.
Are you still lonely?
Yanzu gaskiya I'm not lonely anymore.
So,
Alhamdulillah, ni I feel like it was na ni I feel like it was a journey, kuma kawai kowa da yadda Allah ya tsara mishi rayuwarsa, kuma kawai dai yanda na ce miki alhamdulillah.
daga ƙarshe, me ya kamata ko dai iyaye ko abokan aiki ko abokanka da suke tare da kai, wane mataki ya kamata su ɗauka da zarar sun fara ganin waɗannan alamomin na depression a tattare da mutum da suke mu'amala da shi?
Ok, to kin ga farko idan ka ga cewa mutum halayensa sun fara canzawa ko ya fara janyewa daga cikin mutane kullum, ko ki ga mutum ya zo kamar yanzu idan muka je kamar break a wurin aiki, sai ki ga ko da yaushe mutum ya zo ko tana share hawaye, kina tunanin tana kuka ne ko wani abu. Ba abu ne da za ka ma mutum magana cikin mutane, me ke damun ki? Kin gane? A saurara, a ce wani lokaci kawai in kika samu mutum, bari in yi misali da mace. For example, in kina da abokiyar aiki, in kika ga cewa kamar tana cikin damuwa, kina iya samun ta ki ce lafiya? Ba lallai ki matsa mata ta gaya miki ba. Za ki ce lafiya? Idan kika ga cewa za ki iya min magana, ina so ki sani cewa a ko da yaushe kike tunanin kina neman wanda za ki ma magana, zan saurare ki. Wani lokaci kuma mukan ce ka tuna ma mutum ka ce ba ke kaɗai ba ne kike cikin wannan hali.
Just know that you are not alone.
To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a filin Mahangar Zamani, inda muka tattauna akan batun depression, wato tsananin damuwa. Muna godiya ga Dr. Ɗayyiba Sha'ib, likita ƙwaƙwalwa da ta samu damuwa shigowa cikin shirin, da kuma Muhammad Sambo, matashi da ya taɓa samun kanshi a cikin tsananin damuwa, amma kuma daga baya da taimakon likita da shawarwari ya samu komi ya daidaita. Muna godiya sosai a gare ku. Amma kafin mu sallama, za ku iya zuwa shafinmu na YouTube domin kallon wasu daga cikin shirye-shiryenmu da suka gabata. Amma a yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku.